A arewa dai ba na jin akwai mutum mai lafiyayyen hankali da tunani mai kyau, mutumin da ya samu foundation na ilimin addini da zamani, ba wanda aka sake shi a layi yake gararan ba. A'a, ka ga dai mutum nutsatstse wanda ana iya tura shi ya je ya karɓo aure, ana iya tura shi ya je ya yi wakilci na kasuwa, lafiyayyen dai mutum mai hankali, zai wahala ka ga wanda zai zaɓi Tinubu. Ka iya samun mutum mai wasu daga cikin waɗannan siffofin zai zaɓi Tinubu, amma ka ƙare masa kallo, tsakaninka da Allah babu wani nau'i na biyan buƙatarsa. Wannan nake so ka gwama guda biyun, kar ka ce a'a, ai da wane da wane ma za su zaɓe shi, su ma ba su da hankali, ai sun ma fi ka ilimi. Ƙare musu kallo kuma ta ɗaya ɓangaren da na ambata, tsakaninka da Allah baka hango wani nau'i na biyan buƙatar kansu ba, ko in an ci za a tafi da su, ɗan jam'iyyarsu ne zai yi kaza. A'a, kalli mutum mai ra'ayin kansa, ba daƙiƙi wanda ake gararan ba da shi, in wane ya yi nan muna tare, in ma ya dawo nan ma. A'a, mutum mai ‘yanci wanda isan kansa nake magana, ba wawa ba. Kar ka damu kuma da wani babban mutum, a'a, akwai mahaukaci a riga, ya ma fi wuyar ganewa. Ai mahaukaci a bola, ai da ka gani za ka ratse dama mahaukaci, ai mahaukaci a riga ai ya fi cutarwa, saboda shi ba za ka ɗauka ai mai hankali ne ai. A'a, mutum lafiyayye nutsatstse, ka kalle shi a nan arewa wanda ba shi da manufa ta kansa. Akwai mutum ɗaya da za ka iya gaya mun wanda zai fito ya ce Bola Tinubu zai zaɓa? Ka san dalilin abin da za ba wannan mutanen? Na farko dai, siffar da na faɗi ta farko, mai ilimin addini, daga ya duba hadisin Annabi da ya siffanta cewa shugaba akwai buƙatar ya zama ma mai ƙarfi, ƙuwa, ƙarfi na ƙwanji. Akwai wani daƙiƙi da iya cewa rahin lafiya, rahin lafiya, rahin ƙarfi, tsufa ma kaza ne. Kaga wannan a fili yake bai san addini ba. Domin yanzu da Annabi yake musu, Annabi ne ya faɗa, daga cikin shugaba na nagarta mai kyau akwai wanda yake da ƙuwa mai ƙarfi. Allah ya ji kan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mai yadda. Sayyidina Umar ma ya ce ba za ka zama cikakken shugaba na kirki ba sai kana da siffofi guda huɗu. Na farko, ya zama kana da haƙuri. Na biyu, ya zama kana da juriya. Na uku, ya ce ka zama kana da gani kaman baka gani ba. Sai ya ce ya zama kuma kana da ƙarfi da jarumta. Ƙarfi da jarumta. Ba wanda zai ce wai bad comment posting da ake a Facebook yana sa ya hawan jini ba. Ba irin wannan ba, wannan ai ya ruɓe ai. Ya kamata mu yi ga hankalin mu yi abin da ya dace kan mu zaɓi mutumin nan. Wallahi za mu yi da na sani. Mu muna faɗi. Finally.